Ni fa ƙawata na kosan faɗa miki wani abu. Falyaqul hayran alyasmut. Alheri ne ma, tunda ba wanda zai kira aure a matsayin sharri. Aure kuma? A'a, mai da wukan. Duk na ga hankalinki ya tashi. Babu shakka Salim zai yi aure nan ba da daɗewa. Kuma ke ce amarya. Ban gane abin da kike nufi ba, Basma. Ki min yanda zan gane. Haba Kairat, kina nufi baki kula da irin son da Salim yake miki ba?
So? So? So fa kika ce? Da ni Kairat?
Eh mana, da aibu ne haka?
To lallai an zo daidai gurin da za a daina ganin walwalata.
Saboda me, Kairat?
Saboda ya ce yana so na. Kuma ke kanki kin san babu abin da na fi sana irin a daidai wannan lokacin mutum ya ce yana so na.
Ni ina ganin haka babu laifi. Soyayya da karatu ai ba kishiyoyi ba ne.
Saboda me?
Saboda ya damu da ke.
Ya damu da ni?
Kwarai kuwa ya damu da ke. Me yasa ya miki maganar soyayya sai ki ce kina da hujja? Me hujjanki?
Hujjata? Na bar wa zuciyata, ko ko in ce na bar wa raina. Amma idan lokaci ya yi, kowa zai ji.
Na damu da ke, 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 na damu da ke.
Wai kamar ni a cikin wannan makarantar, wai a ce har akwai wani bare da zai zo ci min fuska, wani ɗan Kano. Budurwan da nake so, wai ya ce shi ma ita yake so. Abun haushin ma wai ita ma ta biye mishi.
Gaskiya akwai cin fuska.
Gaskiya wannan ya fuskance kun ci wallahi ba.
A makarantar nan ko malami ya yi laifi mu muke hukunta shi. Balantana wani can.
Dole ne mu ɗauki mataki a kan shi.
Gaskiya oga bai kamata a bari. Wannan wani irin abu ne haka?
Ko maganan barin sa. Kuma sai tashi mu je guys. Na ga alama daddara da abin da ya faru tsakaninmu da ke a baya ko?
Amma ranar wanka fa ba a ɓoyen shi. Ina so ka sani, igiyar da ta riƙe alaƙata da kai dab take da ta tsinke.
Me yake nufi?
Ina nufin abin da ya haɗa zai raba.
Ma'ana?
Ba na son ka. Mahadar nake.
Abokina, ina tabbatar maka da cewa yau da zan ganta a zaune a gabana, to da sai na zayyana mata yadda nake so, yadda nake jinta a cikin zuciya.
Ai ko da za ka iya, da ka zayyana mata ko da ya fi, da an wuce wajen.
Saranka Inuwa, saranka Inuwa.
Ga su can suna zuwa fa.
Kairat, a yau ne zan bayyana miki sirrin da ya daɗe nake ɓoye shi a cikin zuciya. Kuma ba komai ba ne wannan sirrin. Kairat, ina so.
Kana so na?
Eh.
Kamata ka dube ni kana so na? Ainihin duk tunani ya shaƙo mu abota ne.
Son ki nake, Kairat.
So na kake yi? Kana nufin kana so na? To ba zan amince da wannan ba. Wannan ai rainin hankali ne. Dan Allah ba su kwata shi.
To amma kuma ya suka tsaya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kairat, dama ina so in ganki ne kawai, shi yasa nace ina so. Saboda kwana biyu ba mu haɗu ba, kuma ko waya ba mu samu ba.
A'a, Salim, just tell me the fact. Kana nufi saboda wannan magana ne kawai ka ce mu zo za mu haɗu?
Eh.
Babu komi a ranka?
Wai ko kin manta da shakuwa?
Basma. Ok, to shikenan ba damuwa. In dai haka ne ba komai, amma dai na ji mamaki sosai.
Amma abokina, ko da yake kula da karatunku kawai. Kun san abin da ya kawo ku garin nan karatu ne.
Haka ne, gaskiya ne. In dai haka ne ba komai, mun gode sosai. Insha Allah za mu yi haka ko? Mun gode sosai da wannan gayyata. Allah ya saka da alkhairi.
Sai da na gaya ma, ka zo mu wuce domin wannan mahaukaci ne zai iya kashe kai kashe banza.
Me yasa kika tsaya a gabana? Da kin bari na buge wannan banzan nan gidan talakawa. Kai kuma sai na nuna ma waye ni, waye Amar ɗan gidan Alhaji Abbas mai gonar kuɗi. Kai malam, ba fa tsoron ka nake ji ba.
Dakata, ƙyale shi abokina.
Da ka ƙale ni, nuna min mu ma cikakkun ƴan iska ne. Kar ku damu, mu zuba da ku a cikin makarantar nan.
Shege ka fasa.
Ke kuma.
Kairat, yau ne ranar da zan zayyana miki abin da ke cikin zuciya. Kairat, ina son ki.
Kana so na?
Tabbas ina son ki.
Salim, ba zai yi soyayya da kai saboda duk maza halin ku ɗaya ne. Kai haƙuri, ni karatu na zo, ba ni da lokacin soyayya. Dan Allah kai haƙuri.
Kairat, ki saurare ni. Ba za ki taɓa gane halin maza ɗaya ne ko ba ɗaya ba sai kin jarraba a kowane ɓangare domin ki.
Ba ni da lokacin tantancewa, ni karatu ne kawo ni ba soyayya ba, saboda haka ga tafiya ta.
Kairat! Kairat!
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanancin
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakan na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka
Aisha da wancan
can Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kar ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.